Zai zo ba. Sannan shi kuma ba dai saki ake so ba, ya sake ta. Sai aka ce to shi kenan, sai aka kashe waya. Ana cikin haka kuma sai ya daɗa kira, wai to don Allah ƙaran me ta kawo? Sai aka ce to ba ka sake ta ba kuma, ai ba sai ka ji sauran ba. Da muka gama wannan conversation, wallahi tallahi bai samu kwanciyar hankali ba. Kawai sai ji aka kirawo shi a command, aka ce ya dawo. Yana dawowa yana ganin matan nan, to ai na sake ta, ai ba shi na ce ba zancen an gama ba kenan. Ka gama damaging ɗinta. Na ɗaya sai ta je ta ga mai duba ƙwaƙwalwa tukuna, likitan da zai duba mata ƙwaƙwalwa a san ina stage ɗin kwakwalwar ta kai. Sannan kuma sai an duba damages ɗin da kai mata, sannan fa za a ce an gama. Don saki ko dama an gama aure, ko a gaban Ubangiji ma an gama aure ran da aka kai ta, da ka fito ka ce ga abin da kake so, to auren fa ya tashi daga sunan aure kuma. To wallahi haka muka zauna, in gaya muku, kun ga dai soja ne, ana tsoronsa ko? To wallahi sai da ya tsaya a kai an biya treatment, yarinya har ta warke. Zancen nan da muke muku tana gidan wani da goyon, ko da goyo ko da ciki, ko ta haifi 'ya'ya ma yanzu. Dan Allah dan Annabi, mata ku daina boyewa irin wa'annan abubuwa. Ko yau aka kai yan ku ta zo ta gaya muku, rungumi kayanki. Idan kin sani kin yi shiru, Ubangiji Allah sai ya tambaye ki wata ran. Tunda ta zo ta gaya miki, baki ɗaukan bi mata hakinta ba, kuma kin daɗa tura ta ta koma wannan gurin. A nan ne fa ake samun mental problem, a nan ake samun wannan psycho abin nan violence ɗin. Kaga ya mace inda aka santa ba hakan aka ganta ba. Ni ba yarda da ko 'yata da na kai gidan miji, kan kai ta kullum na idan na ji kisa kisa a office, sai in da an ce mata, dan Allah saurayinki, abokanan nasa ya kika gansu, da yan daudu daudu a ciki? Ta ce, mama, wannan wani irin magana ne? Na ce a'a, ni kafin in ba da ke ba ina da rules ɗin da zan bayar. Don baya nan sanda na haife ki, baya nan sanda na yi naƙuda, kuma baya nan sanda na yi training ɗinki kika zama mutum. Ba zai yiwu rana ɗaya don aure a je a wulaƙanta min ke ba. In a nation you can be somebody. Za ki iya sa mutane akan hanyar da ya kamata, amma idan aka